Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da wannan channel na mai albarka, sannan kuma barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon darasinmu na yanda za ku ƙara adadin viewers ɗin status ɗinku, wato yanda za ku ƙara yawan waɗanda suka kalli status ɗinku. Ku yi screenshot ku ɗora a status ɗinku domin wasu su ɗauka kamar da gaske ne kuna da wannan viewers ɗin. Idan kuka lura, yawanci wasu za ku ga suna status suna ɗorawa kan cewa gashi mutane wajen 1000 su ne a contact ɗinsu sun yi viewers na status ɗinsu. Hakan sai yana ba wa mutane sha'awa, ka ji kai ma da ma kana da wannan mutanen ko kuma akwai yanda aka yi. Bayan wasu kuma ba wai mutanen ne suke da su haka ba, kawai dai iya editing ne kawai ake yi. Da ka editing, to sai ka ga ka zo ka yi wannan kai ma ba tare da ka ɗora, ka zo mutane kana ta ba su mamaki. Saboda haka abin da ake buƙata, muna buƙatar application mai suna PicsArt. Sai ka je Play Store ko kuma ku duba ƙasan wannan bidiyo namu, za mu ajiye shi description kenan ko comment na farko, mai suna PicsArt. Wannan shine PicsArt. Sai ka je Play Store ka ɗauko shi. Bayan ka ɗauko ka yi download ɗinsa, to yanzu sai ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Idan ka shiga WhatsApp ɗinka, bayan ya buɗe, sai ka je status ɗinka, status kenan, sai ka je ka buɗe shi. Misali, ka shiga status ɗinka. Bayan ka shiga, sai ka shiga nan wurin, nan ne za ka ga status na, ga status ɗin namu nan, gashi nan muna ganin sa. Saboda haka idan muna so mu ƙara, sai mu zaɓi wanda muke so mu ƙara yawan nasa kenan. Misali, mu ɗauka wannan na ƙarshen, sai mu ɗauke shi kamar haka. Bayan ya buɗe, sai mu yi haka. To gashi kun ga viewers by viewed by 49, 49 ne kenan contact ɗin da nake da su waɗanda suka buɗa min a wannan lokaci kenan. Saboda haka yanzu sai mu yi screenshot ɗinsa kamar haka. Yawwa, mun yi snap ko screenshot ɗinsa. Bayan mun yi, to yanzu sai mu fito daga WhatsApp ɗin. Idan mun fito daga WhatsApp, sai mu shiga cikin application ɗin mai suna PicsArt. Bayan mun shige shi, sai mu jira shi kamar haka ya buɗe. To idan ya buɗe, yanzu ga inda aka rubuta, ga wani plus nan haka inda yake wannan alama, sai mu danna kansa kamar haka. To idan mun danna, sai mu jira shi. To sai mu ga nan all photos, sai mu buɗe wajen. Da zarar mun buɗe, sai mu duba wannan hoton da muka yi screenshot. Muke ga wannan na farkon shine hoton, da haka sai mu danna kansa. Da zarar mun danna, to gashi ya kawo mana. Yanzu abin da za mu yi, sai mu shiga inda aka rubuta tools, gashi a ƙasa. Bayan mun shiga, yanzu sai mu shiga inda aka rubuta selection. Gashi mun shiga selection. Da zarar mun shiga selection, to sai mu yi zooming ɗin hoton namu haka, dragging ɗinsa, kamar dragging kenan, mu yi haka da hannayenmu. Kun ga in mun yi haka ya ƙaru, in mun yi haka ya ragu, in mun yi haka ya ƙaru, in mun yi haka ya ragu, gashi nan dai kuna gani. Saboda haka mu yi dragging ɗinsa kamar haka kenan. Kun ga yadda muka ja shi kenan. Yanzu sai mu sa hannunmu daidai inda wannan lambar take, wannan nine ɗin kenan, sai mu yi haka. Idan mun yi haka, ga dai lambar yadda kun ganta, gashi nan. In mun yi haka, to yanzu ita wannan lambar sai mu ja. Bari mu ɗan sake rage shi, sorry. Yawwa, gashi nan kun ga da muka ja, da muka sa hannun muka ɗan ja, in ka sa hannunka ka ɗan ja ƙasa, to za ka ga abin ya fito kamar haka kenan. Sai ka yi marking ɗin lambar da kake so ka ɗauke ta kenan daga wajen. Gashi yanzu wannan nine ɗin mun yi marking ɗinta. Da haka bayan mun yi marking ɗinta, sai mu danna copy, sannan kuma sai mu danna paste. In mun danna copy da paste, to yanzu abin da za mu yi, sai mu ja wannan lambar baya kamar haka kenan. Yawwa, to ta ɗan hau kanta ko? To sai mu ɗan sake matsar da ita. To yawwa, ba ta yi ba gaskiya. To mu ɗan sake taɓa kanta, sai mu ɗan ja ta baya haka kaɗan. Yawwa, su ɗan dai rabu da juna, kar su haɗe, domin idan suka haɗe za a gane kan cewa wannan editing kuka yi ba, ba wai ainihin wannan ɗinku ne da gaske ba. Sai ku ɗan ja ta a hankali dai. Yawwa, to yanzu ke ko yanzu ta daidaita maka, ta ɗan yi sama ko? To sai mu ɗan rage ta dai. Kan layin nan. To fa ta ƙi ba mu haɗin kai. Haka za mu ɗan ja ta. Ya danganta dai da yanayin yanda kuka Waɗanda suka riga suka saba da editing ba zai ba su wahala ba. To yanzu ma dai haka gaskiya ba ta yanda ya dace ba. To ko kai, bari dai mu ɗan sake gyara ta. Kamata ace ta ɗan yo ƙasa saboda in ta ɗan yi sama. Mun taɓa ta dai haka. Yawwa. Yawwa, to yanzu gashi nan ta daidaita. To haka za ku dinga yi duk lambar da kuke so ku yi. Yanzu idan kun yi wannan, to sai ku yi haka, ku ɗan danna wannan good ɗin na sama. Bayan kun danna, to yanzu lambar ku gashi nan. Idan kun lura, viewers ɗinku yana 49, amma yanzu ya zama 499, 498 da tara kenan. To haka za ku yi duk lambar da kuke so. Za ku ja hannunku ne kamar haka. Idan kun ja haka, kun ga wannan shine kenan, amma daidai lambar za ku ja shi. Duk lambar da kuke so, in kuka yi haka sai ku rufe ta. Idan kun rufe ta, ku yi, bari mu sake gwada yanzu wannan, bari mu yi back ɗinsa kenan. Yawwa, idan kun yi lamba kuma kuka ga bata yi ba, kun ja. Idan za ku ja yanzu misali, za ku zo kamar nan ne haka. Kun ga haka kenan. To gashi nan kun rufe ta. Idan kun ga kuma hakan bai yi muku ba, to ga wannan alamar ta sama, sai ku yi haka, to abin zai ɗauke kenan. Sai ku sake ja da hannunku. In a saitin nan ma za ku ja, to sai ku ja kamar haka. Kun ga kamar haka kenan. To idan kun tabbatar ta yi, in kuma ki gane bata ɗan yi ba, ku ɗan ja yi wannan abin kenan, wannan baƙin abin ko kuma wannan jan abin kenan. In ma kuma nan kuke so ku ɗauko wannan four ɗin, to za ku zo nan ne ku ɗauka, ku ɗauki wannan four ɗin. In kuma kun ga haka ya ba ku matsala, sai ku danna nan, sai ku goge ta ita wannan. In kun danna, za ku ga ta dawo muku ita ce kamar reverse kenan, tana baya kenan na abin da kuka ɗauka kenan. Saboda haka in ba kwa son ta, ku yi haka, ku kawar ta, sai ku sake haka misali. An ta koma can, ta koma can. Yawwa, ta ɗauke. Idan four ɗin kuke so ku ɗauka, sai ku zo kan four ɗin kamar haka. Wato yanzu gashi kun saita four yanda kuke so kamar haka. In ita kuke so ku ɗauka, sai ku danna copy. Bayan kun danna copy, sai ku danna paste. Yanzu sai ku sa ɗan yatsan ku kamar haka, sai ku ja four ɗin ta koma baya kamar haka, sai ku yi haka, shikenan. Idan kuma kun ga ta saɓa, to sai ku yi haka, sai ku samu dai ku daidaita ta yanda ya kamata. Saboda idan ba ta daidaita ba, wasu za su ɗauka editing ne. Amma idan kuka daidaita kun kamar inda na yi na farkon nan, kowa in ya gani ya san wannan fa gaskiya, wani ya yi tunanin da gaske ne in ba wanda ya san abin ba. Saboda haka four ɗin nan gashi ta yi kuma girma ba, sai ku ɗan sake rage ta. Yawwa, gashi nan yanzu kun ga status ɗinku ya koma haka. Amma bari mu cire four ɗin domin ya ɗan fi, saboda wani in ya ga haka zai san fa wannan ba fa abin gaske ba ne. Za ku cire ta, ku danna nan. Sorry kawai. Eh, za ku yi haka ne. Yawwa, to gashi kun yi cancel ɗinta, sai ku danna nan wurin, sai ku danna nan haka. To zan bar shi a hakan saboda shi ne sai ya fi daɗin lissafi, kuma sai an fi gane, kuma shi ne daidaita bai karkace ba. Dan haka bayan kun yi haka, yanzu sai ku danna good kamar haka, wannan good ɗin kenan. Idan kun danna, kun ga gashi nan viewers ɗinku ya koma 499. Saboda haka sai ku danna wannan kibiyar ta nan. Bayan kun danna wannan kibiyar, yanzu zai kawo muku nan, sai ku danna save gashi haka. Sai ku yi ƙasa, gashi save, sai ku shiga. Yanzu save video to gallery yayi saving, sai ku danna done ɗin nan. Bayan kun danna haka, to shikenan, bidiyon nan da kuka yi, abun nan da kuka yi yayi saving wannan hoton. Sai ku yo back, sai ku shiga gallery ɗin kuma domin dubawa ku gan shi. Yanzu misali mu shiga gallery ɗin mu, gashi nan PicsArt. Gashi nan kun ga, gashi nan kuna ganin sa. Kun ga haka, ba wani wanda zai iya cewa zai gane wannan ai editing ne ko wani abu, saboda lambobin sun daidaita. Ya danganta da yanayin da yanda kuka yi editing abin ku. Gashi nan kuna gani status ɗinku viewers ya koma 499. Da haka sai ku je ku tura, ku yi wannan, ku yi status da shi.
Za ku ga kun ba mutane mamaki, abin ya ba wa wani mamaki, zai ce to wannan ya haka, viewers wajen 400 da wani abin. In kun shiga sai ku je ku ɗora in kuna so kenan. Misali in kun yi haka shikenan, sai ku yi status ɗaya, in ya gama zai hau, mutane za su gani, abin zai zama abin ba da mamaki. To wannan shine taƙaitaccen bayani akan yanda ake ƙara adadin status na WhatsApp. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa da Hikima TV a koda yaushe, kuma kuna mana liking, sannan kuma kuna comment akan abin da ba ku gane ba. Kuma muna roƙon da ku dinga yin share zuwa wasu domin wasu su ma su amfana. Mun gode sosai.